Satar Fita, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Satar Fita, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gudun kar ta farka ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya yi sallah har sai da ma aka fara sallar asuba sannan ya kwanta. Bai farka ba sai kusan ƙarfe 9:30. Hindatu na kwance har a lokacin ya faɗa toilet ya yi wanka ya fito. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A gaggauce shirya tsaf sannan ya shiga kicin. Bai daɗe da fita ba Hindatu ta farka. A hankali ta miƙe ta fice ta yi pad ɗinta, wanka ta yi tare da sallah sannan ta fito. A falo suka yi kicibus da Sa'ad hannunsa ɗauke da ƙaton basket. Da mamaki ta kalle shi, shi ma kallo ya bi ta da shi. Rigar da ta saka ta yi mata kyau sosai, doguwar riga ce har ƙasa irin mai buɗewar nan, amma ta kama ta sosai ta sama. Shi ma ɗin ya mata kyau don ma ba baƙin kaya ne a jikinsa, riga armless da wando tirikwata. Hanya ta bashi ya wuce sannan ta shiga kicin ɗin tsaf ta gan shi kamar ma babu abun da aka yi. Fitowa ta yi ta shiga falo, a nan ta same shi zaune yana zuba kunun gyaɗa a cup. Mamakin shi take yi sosai, Sa'ad ya iya girki sosai wanda kaɗan za a samu matan ma da suka iya irin girkin shi yanzu. Cikin flask ɗin kuma wainar gero ce ta ji ƙuli-ƙuli sai ƙamshi take zubawa. Yawun Hindatu ta tsinke sosai, amma girman kai ba zai bari ta ce za ta ci ba. Ta gefen idanuwanta take kallon sa yana juyawa sai ta saurin kawar da kanta tai. Yanzu kan ma ba iya abincin take kallo ba, har yadda yake cin abincin ma take kallo a yangance kamar baya son ci. Da kuma yanayin fuskarsa, skin ɗinsa na da bala'in kyau kamar mata Chinese, har ƙyalli take yi. Kwata miliyon ɗin fuskarsa ya yi lub-lub, kana gani ka san yana shan gyara. This guy is cutie. Ko kaɗan bata san maganar da ta yi ya fito ba fili, sai da ya juya ya ce, "Me kika ce?" Diri-diri ta fara yi, ganin ya kafe ta da idanuwa ya sa ta ce, "Ina kwana." Yadda ta faɗa a tsorace ya sa ya bashi dariya, amma ya gimtse ya ce, "An tashi lafiya?" "Lafiya lau," ta ce tare da miƙewa a kunyance za ta gudu. Ya yi saurin riƙo hannuwanta. "Subhanallah," ta ce a zuciyarta saboda wani irin shocking da ya shigar mata jiki a lokaci ɗaya. Shi wannan me yasa yake haka ne? Ta tambayi kanta ba tare da ta kalle shi ba. "Come and have your breakfast," ya ce tare da ƙara ramƙota. Ya jirƙo ta da kyau da kyau. A saɓule ta zauna gefensa tare ta rasa ma dalilin da yasa yau take jin wata kunyar Sa'ad. Ko dan ma ba su taɓa wani zaman arziki ba ne sai tsakanin daren jiya da safiyar yau, oho. A hankali ta tsiyaye kunu a cikin cup ta fara sha, shi kuma ya miƙe. Hamdala ta yi wa Allah don tana da yaƙinin ba za ta iya shan abu a yadda ya tattare ta nan ba. Aiko da sauri da sauri ta dinga turawa har su ƙwarewa ta yi, kafin nan ka ce mai wannan ta cinye. A gaggauce ta tattara kayan ta kai kicin ta wanke su fes tukuna ta gyara gurin. Tana ƙoƙarin zama ya shigo hannunsa riƙe da tire ɗin jiya. "Gaskiya yau da kaina zan yi," ta faɗa a ranta lokacin da ya zauna a kujerar gefenta yana haɗa kan kayan. Ɗagowa yayi ya kalle ta, ya ga shi take kallo, murmushi yayi a hankali ya ƙarasa kusa da ita ya riƙo lallausan ƙafarta. Wani irin yanayi shi lokacin da yake matsa ƙafar a hankali har wani lumshe idanuwa take yi, ta ma manta da zafin su spirit. Daga nan zuwa gwiwarta ba musu ta juya baya kamar yadda ya umarce ta ta juya, ya zuge zip ɗin zuwa ƙugunta ya sake ya sanya mata plaster. Bayan yana ƙoƙarin ɗaga gefen rigarta ne ta yi sauri riƙe hannuwansa ta yi ƙasa ta da kanta, muryar ta can ciki ta ce, "Zan yi da kaina." Zare hannuwansa yayi yana murmushi ya ce, "Ai baki iya ba, ki bari na yi miki." "Ya Sa'ad, please, zan yi da kaina, ka bari." Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa shi saurin janyo ta ƙasa zuwa kan lallausan rug ɗin da ke falo. Kafin ta yi wani yunƙuri ya dage ya ɗaga rigar ta ya fara saka mata bandage ɗin. Lokaci ɗaya suka nemi natsuwarsu gaba ɗayansu suka rasa, ba ma iya shi Sa'ad ɗin ba. Hannunsa har da rawa yake, da ƙyar ya iya ƙarasawa ya saka mata bandage ɗin. Ya fara wasa da hannuwansa a saman cikinta zuwa cibiyarta. Sosai hakan ya rikita Hindatu, shi kuma ya gama ruɗewa gaba ɗaya ya ɗora bakinsa akan cikinta yana binta da wasu mahaukatan kisses. Ganin hakan ya sa Hindatun fara ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. A tsorace take kiran, "Ya Sa'ad, please ka bari, ka daina," amma bai ma san tana yi ba. Ya ɗora goshinsa kawai ya fara abubuwa.
Ni mijinki ne. Let me exercise my right, please. Ya ƙara shi tare da ɗaura lips ɗinsa a kan nata. Da sauri Hindatun ta lumshe idanuwanta, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Turo ƙofar da aka yi ne ya tsaida shi. Wai masu gidan nan ba sa amsa sallama ne? Adam ya faɗa da ɗan ƙarfinsa, alamar motsin da ya ji shi ya kai idanuwansa kansu. Ai da sauri ya juya tare da faɗin sorry ya fice. Ɗaukowa Sa'ad yayi yana gyara rigar jikinsa, ita ma Hindatun ta yi saurin miƙewa da sauri ta shige ɗaki. Kusan minti 5 Sa'ad ya kwashe a zaune kafin ya iya miƙewa, jikinsa a mace ya fito. A kamfan ɗin gidan Sa'ad ya tadda Adam tsaye jikin bango yana danna waya. Yana ganin Sa'ad ya taho ya fara sakin murmushi. Shi kuma Sa'ad ɗin ya haɗe rai, shi a lallai baya son Adam ya yi masa magana. Tare suka jere a cikin Adam na wata dariyar ƙasa-ƙasa suka zauna a falo. Sa'ad, ka canza halinka. Wato da yake ka samu matarka jiya shine muka ji shiru ko? Ba ma ka damu da yadda ma muka kwana ba ko? Tsabar shaƙiyanci ko? Hannu Sa'ad ya ɗora akan lips ɗinsa yana kallon ɗakin da Hindatu ta shiga. Murmushi ƙasa-ƙasa ya ce, Dalla, kai shiru malam, me hakan? Dariya Adam ya sake ya ce, oh, yaushe kuma ka fara tsoro? Na ga dai idan na yi magana sai ka ce ba haka ka ba, waye mutuwa dawo. Da sauri Sa'ad ya tare shi tare da miƙewa ya ce, malam fita dan Allah, kaga abun da kake son gani ka gani, saura kuma ka je ka yaɗa ne. Oh, ba sai ka kore ni ba, zan tafi saboda na san yanzu. Ai da sauri Sa'ad ya ture shi waje tare da turo ƙofar da sauri. Yana jin sautin dariyar Sa'ad har ya tafi, sannan ya kwanta a saman kujera ya miƙe kafarsa tare da lumshe idanuwansa a hankali yana tunano abubuwa da suka faru yanzu yanzun nan. Akan gado Hindatun ta kife jikinta yana mugun rawa. Ba ƙarya ta ji daɗin abin da ya faru tsakaninta da Sa'ad, don har yanzu jikinta bai daina amsa mata ba. Ta rumtse idanuwanta sosai tare da ƙanƙame filo da ke gefen gado. Ta yi kusan mintuna 30 a haka sannan ta miƙe zaune, sai kuma yanzu take godewa Allah da wani abu bai shiga tsakaninta da Sa'ad ba. Ba mamaki abin da yake nema a gurinta kenan, shi yasa ma ya ɗauka haka. Mutumin da murmushi ma wahala yake masa shine ma zai sake da ita har ma haka? No, ta faɗa a fili sannan ta tashi ta faɗa a toilet. Sai kusan ƙarfe 4 Hindatun ta fito daga ɗaki, shi ma yunwa ce ta koro ta. Bata same shi a falo ba kuma bata nemi ta san inda yake ba, ta faɗa kicin. Da sauri sauri take haɗa abin da za ta ci, coconut rice ne da coleslaw. Gidan ya kaure da kamshi har ta gama girkin sannan ta fara aikin haɗa coleslaw. Wuƙa ce a hannunta tana yanka cabbage, ta ji an rungumo ta ta baya har sai da mata kusan yankewa. A tsorace ta fara ƙoƙarin kaucewa. Da sauri Sa'ad ya ɗora bakin shi a gefen kunnenta, murya can ƙasa ya ce, ni ne. Kasa motsi ta yi da wuƙar a hannunta. Kasa motsi ta yi da wuƙar a hannunta. Shi kuma ya ci gaba da magana a hankali yana cewa, ai na yi tunanin ma ba za ki fita ba. Har na gama jira na na fito, sai kuma ma daga baya na fahimci kunyar Adam kike, na san ma hakan ne kawai da ya hana ki fitowa ko? Lumshe idanuwa Hindatun ta yi, muryar ta na rawa. Muryarsa na ratsa duk wani sassa na jikinta, hannunsa ya ɗora a hankali kan nata ya riƙe wuƙar da ɗan ragowar cabbage ɗin ya fara yankawa a hankali a hankali har sai da ma suka gama, sannan ya juya da ita a hankali ya ce, to how was it? Ki rating ƙoƙarina na ɗazu, na ji ko na yi ƙoƙari ko kuma sai na ƙara ƙoƙari. Ya faɗa yana ƙara janyo ta jikinsa yana ɗago haɓarta. Kin yi shiru baki ji me na ce ba ne? Ki rating ƙoƙarina na ɗazu na ji. Na yi ƙoƙari ne ko kuma sai na ƙara ƙoƙari? I know you enjoy it more. Ko ba haka ba, ‘yan mata? Yanda ya kakkafe ta da idanuwa ya sa ta jin wata muguwar kunya ta kama ta. Da sauri ta faɗa ƙirjinsa ta cusa fuskarta a kunyace, domin abun ba ƙaramin kunya ya bata ba. Hannunsa ya kewaye ya rungumo ta gaba ɗaya ɗora a kansa. A kan gashinta yana shaƙar ƙamshinta a hankali. Sun kwashi kusan mintuna 10 a gurin sannan ta zare kanta da sauri tana ƙoƙarin wucewa. Ya yi sauri riƙe hannuwanta ya ce, baki amsa min ba fa. Ya Sa'ad please. Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannuwanta, ya riƙe hannuwan gaba ɗaya na ‘yar dariya. Ya ce, ni fa ba yayanki ba ne, ki daina wani ce min yaya. To ka sake ni mana kaji. Na ƙi ɗin, ni ba zan sake ki ba. Ya kwaikwayi muryanta. Cuno baki a shagwaɓe tana kwaikwayon muryarta, cuno baki yayi a shagwaɓe tana bubbuga kafarta, hakan ba ƙaramin burge ta yayi ba. Ya kafe ta da fararen idanuwansa har sai da mata ji Ta gaji ta hure masa ido. Firgigi ya dawo daga duniyar tunani, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Okay, zan sake ki, amma dai sai kin yi promising zaki min abu guda ɗaya." "I promise," ta faɗa tana ɗan gyara tsayuwarta. Yayi dariya ya ce, "Good. One good French kiss nake so na mintuna 5." Waro idanuwa ta ya tsorace ta ce, "Ni fa ban iya wani French kiss ba gaskiya." To sai ki koya. Ai yanzu yanzu. Murmushin mugunta ta yi ta ce, "To naji, zan yi, but sai ka rufe idonka." "To ba matsala," ya ce yana gyara tsayuwarsa. A hankali ta saka hannuwanta ta tallafo fuskarsa tana kallon fuskarsa mai bala'in kyau. Dukowa yayi yana jiran ya ji ta fara kissing ɗinsa, kawai sai jin bugun ƙofa yayi da sauri sautin dariyarta. Ai da sauri bi bayanta yana cewa, "Wato guduwa kika yi ko?" Ko amsa mishi ma bata yi ba, ta shige ɗaki tana ta dariya. Lokaci yana tafiya, rayuwa tana canzawa salo-salo daban-daban. Zamantakewar Hindatu da Sa'ad kullum ƙara daɗi take yi saboda wata sauran damuwa duk babu, musamman ma a gurin Sa'ad. Hindatu ce ma duk sanda ma yayi mata maganar haƙƙinsa sai ta canza fuska, ita a lallai bata yadda ba. Aiki take sosai a gidan, ta hau stool tana goge-goge yana, amma hankalinta na gun Sa'ad. Ta yi zurfi cikin tunanin yanayin aikinsa wanda a koda yaushe yana iya fita komin dare, komin rana, komin safe. Ba shi da takamaiman lokaci har zuwa Sunday, kuma duk lokacin da ta nemi sanin wani irin aiki ne yake yi sai ya ce business ɗin. Idan ta nuna rashin yardarta sai ya ƙoƙarin canza maganar. Abun yana ɗan damunta duk ƙoƙarin da take wajen mantawa da batun. Ta yi zurfi cikin tunanin nata, kawai sai ji ta yi ta zame za ta faɗi ƙasa. Da sauri Sa'ad ya tare ta don shi ma shigowarsa kenan. Ajiyan zuciya ta sauke tare da zame kanta daga jikinsa ta ce, "Yaushe ka shigo?" "Ban jima ba. Wa ya saka ki irin wannan aikin?" Cuno baki tai tana karkaɗe jikinta ta ce, "Ba dole na yi aiki ba? Ka fita tun safe, gidan ba kowa sai ni kwal kamar mayya, kuma idan na ce ka bar ni na je wani gurin sai ka ƙi ka hana ni fita." Ɗan murmushi yayi ya ce, "To ai ke ɗin ne baki son ganin kowa. Kowace mace da haka ta fara zuwa wani lokacin sai kiga ta tara iyali, amma ban da ke. Na rasa ma me kike tsoro, ko ba kya so ki ganki da bebinki kamar Aisha?" Gaba ta yi da sauri don ma ba ta son jin zancen, ta ce, "Ka yi sauri ka yi wanka, ga abincinka nan yana jiranka." Kallo ya bi ta da shi har ta kullewa ganinsa. Shi fa a gaskiya haƙurinsa ya fara ƙarewa kan Hindatu. Ya fahimci dan yana lallaɓa ta shi yasa ma take wulaƙanta shi son ranta. Ya zama dole ya yi wa tufkar hanci, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Kwanakin da suka biyo baya Sa'ad baya samun yin zaman gida, kullum sai ya ce aiki ya masa yawa. Idan ya fita ya dawo to da daddare sai ya sake fita. Wata rana sai tafiya ma Hindatu take jin shigowarsa, har sai da ma ta gaji ta yi masa magana, amsa kuwa guda ɗaya ce ba ta yi mata daɗi ba, dan cewa yayi idan ya zauna babu abun da take masa sai dai ta tayar masa da hankali, gara ma ya fita. Cikin ɗaga murya Hindatu ta ce, "Kenan nufinka gurin wasu matan kake zuwa har ka kwana a can? Idan ma hakan ne ai laifinki ne, kina matsayin matana kin hana ni haƙƙina." A fusace ta tashi ta bar masa falo. Ranar Hindatu ta ci kuka dan ma bata taɓa tsammanin tana son mijinta ba sai yanzu. Ga wani bala'in kishi da ya lulluɓe ta ta ko'ina. Da safe da sauri suka haɗu sosai. Sa'ad ya fahimci ta yi kuka saboda yadda fuskarta ta kumbura, amma bai nuna damuwarsa ba, sai ma wata shariyar da ya ƙara mata fiye da jiya ɗin. Kusan kwana 3 kenan duk gidan ya gundiri Hindatu. Ta kalli agogo ta kalli ƙarfe 9:15 na dare, amma ba labarin sa, ita ma bata tsammaci ganin sa ba. Kamar an tsikare ta ta miƙe ta fara zagaye gidan har zuwa gadin da aka killace a gidan. A hankali take tafiya a cikin gurin gwanin ban sha'awa da daddare yadda aka sa wasu kalolin fitilu. Tana tafiya har sai da ma ta kai ƙololuwar gurin, sai kuma ta ji kamar sautin magana. Da mugun mamaki ta kalli inda ta jiyo amon. Alamun ɗaki ne, ita bata taɓa lura ba. Da saurinta ta ƙarasa har za ta buɗe, wata zuciyar ta kwaɓe ta. Ɗan dukawa ta yi ta zura idanuwanta ta ƙofar makulli tana leƙawa, kusan sumewa ta yi a tsaye ganin abun da bata taɓa tsammani ba. Sa'ad ne zaune cikin ɗakin da yake tare da wasu mutane mata da maza kusan su shida, kowanne sanye da baƙaƙen kaya, suna yin wani yare wanda ita kanta bata fahimta ba.
Gani ta yi wani daga cikin ɗakin ya miƙe ya tura wata ƙofa, sai ganin shi ta yi ɗauke da wani mutum baƙi, an ɗaure masa hannaye da ƙafa tare da toshe masa baki. Ba ta jin abun da Sa'ad ɗin yake cewa, amma da alama ya fusata ne da abun da mutumin ya ce masa. Gani ta yi ya zura hannuwansa aljihu a fusace, ga mamakinta sai gani ta yi ya zaro bindiga. A gigice Hindatun ta yi baya, bata sani ba sai ji ta yi ta taka jela. Ashe karnuka ne a gurin. A gigice ta saka ihu ganin karnukan sun yo kanta da wani mugun haushi. A razane gaba ɗaya suka miƙe, Sa'ad ya musu alama da su natsu. Da sauri ya fito, a tsaye ya samu Hindatu, yanayinta kawai ya isa ya tabbatar masa a gigice take, ba ta cikin hayyacinta. Saboda irin haushin da karnuka suke yi, ya daka musu tsawa suka tsaya. Hannunsa ya saka ya finciko Hindatu da ƙarfi suka fito har zuwa ɗakinta. Ran shabace ya ce, "Me ya kai ki can gurin da tsohon daren nan? Me ya kai ki gurin?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Dole ka tambaye ni mana Sa'ad. Ashe haka kake? Wallahi ka cuce ni, ka cutar da zuciyana da kasa na fara son ka. Ka cutar da iyayenmu da suka yarda da kai. Ka cutar da kanka Sa'ad. Me Allah ya rage ka da shi da har zaka dinga wannan mummunar ɗabi'ar? Fashi, sata, yankan kai. Ban san wacce ce takamaiman sana'arka ba. Ba zan yafe maka ba Sa'ad, kuma ba zan iya zama da kai ba. Wallahi sai na bar maka gidanka yanzu yanzun nan," ta faɗa tare da yin hanyar wardrobe ɗinta. Ta fara jefo kayanta tana haɗe su akan gado. Da sauri Sa'ad ya ƙarasa ya riƙe kafafuwanta yana girgizawa Hindatu kai yana cewa, "Come back to your sense. Me haka kike faɗa? At least ki saurari abin da zan ce mana." "Ba abin da zan saurara daga bakinka, ƙarya kawai zaka shirya min. Wannan shine business ɗin nan naka da kake faɗa? Wannan shine business ɗin kenan?" Tana faɗa tana kuka, tana dukan ƙirji da dukkanin hannayenta har sai da ma muryarta ta dashe. Sa'ad ya rungumo ta gaba ɗaya lulluɓe bakinta ya fara kai mata wasu mugayen kisses. For the one time da ya fara kissing ɗinta. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ta kasa har sai da ma suka zube akan gado. Nan fa ya canza salo ya fara aikawa duk wani sassa na jikinta saƙonni. Hindatu kam iya ƙarfinta take ƙoƙarin ture shi amma ta kasa, dolenta ta saddakar tana jiran ta ji ya shige ta. A sanyaye Sa'ad ya janye jikinsa daga Hindatu. He cannot believe Hindatu virgin ce bayan duk rashin jinta na baya. A daddafe ya iya barin ɗakin ya shige nasa ɗakin tare da warewa kansa ruwa. Ko da ya fito ma ba kaya kawai ya zura ya kwanta, jin cikinsa na yi masa ciwo. A daddafe iya barin ɗakin ya shige nasa ɗakin tare da warewa kansa ruwa. Ko da ya fito ma kaya kawai ya iya zurawa ya kwanta, jikinsa na yi masa ciwo. Ɓangaren Hindatu kam sai da ta ci kukanta sannan ta faɗa toilet ta zabgawa Allah godiya da Sa'ad bai ci nasara a kanta ba. Da ƙyar bacci ya iya kwasar ta. Lokacin da ta tashi ta yi mamakin ganin rana har ta ƙwalle, wai ƙarfe 12. Da sauri ta miƙe ta sake fesa wanka, ƙudurinta ta gudu gida ta sanarwa kowa abin da ke faruwa. Mayafinta kawai dai ta yafa ta zura takalma ta fito. Da saurinta tana tura gate ta ji an buɗe ta. "Aisha," ta faɗa a mamakance. Ita ma Aishan kallonta take ta ce, "Eh Hindatu, ina zaki je haka?" Murmushin yaƙe ta yi ta karɓi Jiniyo ta ce, "Da almajiri nake nema fa, amma shikenan ma mu je kawai mu shiga ciki." Yini tura Aishan ta yi a gidan dan sai da dare Adam zai zo ɗaukanta. Rayuwarsu abun sha'awa, ba su da wani tension ba kamar irin ta rayuwar tata ba. Ta so a ce cikin lokacin nan sun samu natsuwa ita da Sa'ad, amma bayan abun da idon ta ya ganar mata gaba ɗaya yanzu tsoron Sa'ad ɗin take ji. Tana son yi wa Aisha zancen amma kuma ba ta son tona wa mijinta asiri, ta fi son ko za su rabu ya kasance asirinsa bai tonu ba. Shigowar Adam ne ya katse musu hirar da suke suka gaisa da Hindatu. Sai anan yake tambayar ta Sa'ad. Gabanta yayi mugun faɗuwa dan ita kwata-kwata ma ba su haɗu da Sa'ad ba. Kasada kawai ta yi ta ce yana ɗakinsa. Adam ya yi gaba yana cewa shi Kasada kawai ta ce yana ɗakinsa. Adam ya yi gaba yana cewa, "Shi wannan mijin naki ban san sanda zai daina zurfin ciki ba. Zai yi tafiya ba zai faɗa min ba sai yau. Tafiya ya sa zai yi? Ina zai je?" Aisha ta jero mata tambayar a lokaci ɗaya. Murmushin yaƙe Hindatun ta yi ta ce, "Eh wallahi Aisha, tafiya zai yi." "Hindatu?" Aisha ta ja sunanta cikin taushin murya ta ce, "Kamar akwai abun da ke damun ki, me ya faru?" "Ba abun da ya faru Aisha, kawai dai na fara missing ɗin ya Sa'ad ne tun kafin ya tafi." Hindatu kenan. "Kin san ba zan tosa miki ki faɗa min matsalar ki ba, kuma na san duk duniya baki da wanda zai faɗa wa matsalar ki bayan ni. Duk sanda kika shirya faɗa min ina nan ina jiran ki." "Aisha, ba yanda kike tunani bane, ki bar zancen, bari ma na duba abincin, ina zuwa." Ta yi saurin miƙewa ta shige kicin saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Turo ɗakin Adam yayi ganin bai ga Sa'ad a falo ba, can ƙarshen gada.
Can ƙarshen gadon ya hango sa a cikin bargo yana ta rawar sanyi. Da sauri Adam ya ƙaraso ya yaye bargon yana faɗin, "Subhanallah Sa'ad, baka da lafiya ne?" Hannunsa da ke kan cikin ta ya ɗauke cikin mamaki ya ce, "Sa'ad, har yanzu ciwon ciki?" Gyaɗa masa kai kawai yayi a wahalce tare da nuna masa durowan da ya ajiye magunguna. A gaggauce Adam ya miƙo masa magani da ruwa ya sha, sannan ya samo ruwa yana danna mishi jikin shi da ruwan. Sai da zazzaɓi ya ɗan sauko sannan Adam ya kalle cikin tausayawa ya ce, "Sa'ad, ni fa ban gane maka ba kwata-kwata." Ya samo ruwa yana danna mishi jikinsa da ruwa, sai da zazzaɓin ya ɗan sauko sannan Adam ya kalle shi cikin tausaya ya ce, "Sa'ad, ni fa ban gane maka ba. Ciwon ciki har yanzu da aurenka, ko dai har yanzu kai da Hindatun ba ku sasanta kanku ba ne?" Lumshe idanuwa Sa'ad ya a wahalce ya ce, "Adam, na yi iyakar ƙoƙari na gurin karkato da hankalin Hindatu. Hankalina ya fara kwanciya ganin mun sake da junanmu, har na fara nuna mata ina buƙatar haƙƙina, amma yanzu komai ya rushe Adam. Komai ya rushe," ya faɗa hawaye yana bin gefen idonsa. "Sa'ad, ban gane me kake ba, ka fahimtar da ni." Cikin sanyin murya Sa'ad yake wa Adam bayani har zuwa abun da Hindatu ta ce, wato sai ta rabu da shi. Tsaki Adam ya ja cikin takaici ya ce, "To sai me Sa'ad, aikinka ne wannan, ka san ko gida." Wayyo Allah. To ni ma dai ban fahimci me ake so a ce ba. To bari mu bari dai sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.